Alif lam mim, waɗannan kalmomi guda uku a haɗe da juna ko haruffa guda uku da suka gina wannan kalma, Ubangiji ta'ala ne kaɗai ya san abin da suke nufi a jumlace ɗinsu. Amma idan mun ware su a ɗaiɗaiku, mun san alif lalle alif ne, ɗaya daga cikin huruful hija'iyya, haka lamun, haka mimun, wanda suna ake kira huruful mabani, da su ne ake gina kalmomi, wanda da kalmomi ake gina zance. Wato kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi cewa wannan Alƙur'ani da kuke gani, ya ku Larabawa, an gina kalmominsa ne daga ɗaiɗaikun haruffa na Larabci da kuka sani, wanda suke farawa da alifun su ƙare da ya'un, haruffa 28 waɗanda ake kira huruful hija'iyya ko kuma huruful mabani, haruffan ginin kalma. Kuma jumlolin da ke cikin Alƙur'ani mai girma su kuma an gina su ne daga ɗaiɗaikun waɗancan kalmomi da aka haɓaka aka gina su daga haruffa ɗaiɗaiku. Don haka kenan zance ne da harshen Larabci, wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kalubalantar ku da shi cewa tunda kuma Larabawa ne, me zai hana ku ari wannan alif ɗin da lamun da mimun da makamantansu don ku gina kalmomi, daga kalmomin ku gina zantuka irin zantukan da za su yi daidai wa daida da Alkur'ani mai girma, ta hanyar mu'jiza, ta hanyar ba da labarin gaibu, ta hanyar abin da ya kunsa na balaga da azancin magana da dabarun magana, in kun isa ku kawo. Alif lam mim, Allahu la ilaha illahu, Allah maɗaukakin sarki babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. Ubangiji ta'ala shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa, ba wanda ya cancanci a yi masa bauta cikin mala'iku ko mutane ko aljanu sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Dai shine ar-rabbu, shine al-khaliqu, shine al-ma'budu bihaq, banda shi ba mai wannan sifa daga cikin abin da muka ambata.